لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Yau daren Juma'a na uku kenan cikin watan azumin Ramadanu mai albarka. Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ka yafe mana, kai mana sutura duniya da lahira. Allah ka jiga magabatanmu, Allah ka raya mana zuri'a, Allah ka raya zukatanmu, Allah ka gyara zukatanmu da halayenmu. Allah ya sa mu cika da imani don albarka manzo Allah. Abubuwan da suke faruwa, ilimi ta istighfari, ba zaman lafiya dai kan babu shi. Abu ya kai la haula wala quwwata illa billahi. Sai da ma ka ce yawaita karanta qul huwallahu ahad da falaki da nasi, da yawan karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wannan addu'a ta zama kowa ma ya fito yayi don mu samu a gudu tare a tsira tare. Amma ba wani mai kwanciyar hankali, kowa a cikin halin damuwa yake. Duk wanda ya kama hanya a mota ya tafiya, iyalansa suna son su kasa kunne su ji ya sauka. In tahowa ya yi sai sun ji ya shigo gida. To wanda za ka yi makara ka ce ya kare ka, shi ma ta kansa yake yi. To in an kai wannan matsayi, to ba mafita, la manja wala marja illa ilai. Ba mu da wani makama inda za mu fake sai gurin Allah. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa don albarkar manzo Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, shi ƙarya daban, ƙage daban. Ƙarya an santa, ƙage ma an san shi. Duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufawa asiri, ya mar sutura, to fa kada ya ce ba abin da zai same shi. Karka yi mamaki wani abu ya taso maka wanda zai ɓata maka zuciyarka. Wannan ana za a yi magana akan Asaida Aisha, matar Annabi Muhammad. Inda ya kage zai shiga gidan Annabi har cikin iyalinsa, to fa inda duk kuma zai shiga, to fa sai dai kuma a yi haƙuri. Kuma munafiki baya rabuwa da manyan mutane, munafiki bai rabuwa da malamai. Akwai munafikin malamai, ya je ya sansano abin da malam wancan ya ce, ya zo shi kuma ya gaya wannan abin da ya faɗa, ya ɗauka shi kuma ya je ya gaya ma wancan. Wannan munafikan da suke zama gindin malamai kenan. Akwai munafiki na sarakuna.
Wanda annamimi kenan, zai ɗauko wannan magana daga wannan fada, daga wannan mai mulki, ya kai ta can, ya ɗebo wannan ya dawo da ita nan. Akwai na masu mulki, gwamnoni, ministoci, ciyamomi, mataimaka gwamnoni, 'yan majalisar dattawa, wakilai. Yadda suke da mutanen kirkinsu, to akwai munafikinsu, annamiminsu, wanda zai ɗauko zance daga nan ya nan ya nan ya nan. Wannan aya ta Alƙur'ani wanda shakiyai suka haɗu suka jefa a Saida Aisha, matar Annabi Muhammadu, wanda wannan abin yana tafiya yana tafiya har ya zo ga ire-irensu irin na yanzu waɗanda suke keta mutuncin gidan manzon Allah. A mumini na haƙiƙa ba zai taɓa gidan manzon Allah ba. Mumini na haƙiƙa wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammadu, a haɗa kai da shi a taɓa gidan Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi shi mai tsarki, matansa tsarkaka da nassin Alƙur'ani, jikokinsa masu tsarki, sahabbansa masu albarka masu tsarki, kuma wanda duk ya makale masu, ya yi musu biyayya irin biyayyar da abin da Annabi ya zo ya ba su suka karɓa suka ba mu, ya yi sa'a duniya, ya yi sa'a lahira. Annabi ya yi magana mai hattara da taɓa sahabbansa. Duk abin da aka ce sahabin Annabi Muhammadu ya yi, kai kana daga nan tsakaninka da shi shekara 1400 da wani abu, babu ruwanka. Ka kame bakinka. In ya yi wani abu ne tsakaninsa da Allah, kai ma kai ta kanka. To, karatun jiya mun yi maganar masu yi wa mata ƙage, ko kuma miji ya kama matarsa da wani. Addini ya nuna yadda za su yi rantse-rantse a raba aure, shine li'ani. Addinin Musulunci ya kawo wanda zai jefi wani mumini ko mumina da alfasha babu shaida, bulala ta tabbata gare shi har 80. Kuma samun shaidar zina tana da wahala, tana da wahala. Kuma adalin da zai shaidar zina, adalai wanda za su leƙa su ga mutum yana saduwa da mace turmi da taɓarya, shaidu guda huɗu yana da wahala. Saboda shi kansa adalin ma bayi da buƙatar ya gani, addu'a zai musu ta alkhairi, Allah ya tsare su. To nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarin yadda zai wanke a Saida Aisha. Gashi dai baƙin ciki ne ga abin da aka yi mata, amma sai ya zama alheri. Da irin wannan wanke ta nema ake karanta ayoyin Alƙur'ani. Da ba a yi ba ma, da ba a samu wannan ba. To da yawa wani sharri zai same ka, ka kwana cikin baƙin ciki, amma ashe ƙarshenta alkhairi ne, ba za ka sani ba. Akwai abin da Allah zai maka na baiwa, ba zai baka wannan baiwa ba sai ya in zai ɗaga ka daraja sai ya haɗa ka da ɓacin rai, sai kuma ya girmama ladanka kuma ya ɗaga darajarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina ja'u bil ifki, waɗannan da suka zo da ƙirin ƙarya ƙage, usbatun minkum, Allah ya ce jama'a ne daga cikin ku. La tasabuhu sharran lakum, kar ku yi zaton wannan ƙazafin da jefe da aka yi wa Saida Aisha, ya ku gidan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wato sirikin manzon Allah. Allah ya ce bal huwa khairul lakum, alkhairi ne gare ku, saboda Allah ya ɗaga girman ku da darajar gidan da girman ita uwar muminai. Na farko, Allah ya wanke a sai da Aisha uwar muminai, uwa ce ta muminai, uwarka ce, uwata ce, uwar dukkan wani mumini ne. Ya ƙara ɗaga girmanta da darajarta saboda wahayi ya sauka don kuɓutar da ita. Ya ba ta lada mai girma, ladan wanda aka yi wa ƙage ya yi haƙuri ya bar wa Allah, kuma ya zama wa'azi ga masu imani, wa'azi ga masu imani, su yi hattara su kame baki ga barin ‘yan uwa. Sannan uquba ga masu yin ƙage ko gare ta ko ga wani. Da kullum ri'in minhum maktasaba min al-ithmi. Allah ya ce kowanne daga cikinsu wanda suke wannan ƙage akwai abin da ya ɗauka na daga laifi, Allah ba zai ƙyale su haka ba. Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya ɗauki nauyin wannan daga cikin su, ba za a kira shi mumini ba. Abdullahi ne ɗan Salul, shugaban munafikai, kullum yana gindin manzon Allah, amma munafiki ne. Manzon Allah kuma ya ƙyale shi, bai kashe shi ba don kare a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. Duk abin da za a yi ya raunana rundunar annabi yana yi. Duk abin da za a yi a jefa wani kokonto da shakka a zukatan mutane yana taimakawa, amma kuma yana tare da annabi. To Allah ya ce lahu azabun azimun, ina da wata azaba, azaba mai girma. Shi wannan Abdullahi. To jiya mun yi dogon bayani akan waɗannan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru, idan annabi zai tafiya sallallahu alaihi wasallam, yana yin ƙuri'a wa matansa saboda adalci. Annabi yana yin ƙuri'a, wadda ƙuri'ar ta sunanta ya fito, annabi yana tafiya da ita. Kaga dai yana da dama tsakaninsa da Allah, turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilayka man tasha'u. Idan annabi yana ɗakin wannan, an yarje mar in yana so ya ƙetare waccan ya wuce gaba, amma ban da kai. Idan annabi yana so ya dawo baya, an yi masa izini, ba haramun ba ne gare shi, amma ban da kai. To annabi yana ƙuri'a wa iyalansa, wadda ƙuri'a ta fito a kanta da ita za a yi tafiya. Ina fata mutane suna ganewa. To an yi tafiya da asai da Aisha. Na san duk kun ji kissar da gurin malamai da yawa ana ta faɗan wannan abu. To an sauka, kafin gari ya waye a tashi. Akwai wani ɗaki da ake ɗorawa a kan raƙumi, sai manyan mata ko matan manya ake ɗora su ake race darbuka. Ɗaki ne ake ɗora shi akan raƙumi haka, mace ta hau ko da ɗanta ko ita kaɗai, tana kallon kowa amma ita ba a ganinta. To manzala yana tafiya da iyalansa irin wannan tafiya. Da aka sauka, lalla daina kunna maganin saurin nan, yana damun mu gaskiya. To da aka sauka, a sai da Aisha sai ta tafi don neman don biyan buƙata. Idan mun ce biyan buƙata a da, sai a ɗauka ko bawali ko bayan gida, tunda da irin wannan ban ɗaki irin na yanzu babu shi, babu shi. To ta tafi, kafin ta dawo an yi izinin runduna a tashi. To lokacin da aka ɗaga darbuka, Aka ɗora kan raƙumi, ana tsammanin a saida Aisha tana ciki, saboda ba ta da shekaru masu yawa, ba ta da nauyi kuma. Sai aka ɗora darbuka a kan raƙumi, sai tafiya. Aisha ta dawo, an tashi. Matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta yi kururuwa cewa gani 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 ba, a'a. Sai ta koma ta tsaya, ta ce idan sun duba za su gabata nan, to za a dawo a ɗauke ta. Sai ta koma sai ta zauna tana jiran wanda zai dawo. Ta akwai wani bawan Allah, shi amini ne, shi yana bin bayan rinduna in an tashi. Wani abin dokinsa ya faɗi, wani ya jefar da wani abinsa, wani ya jefar da wani kayansa. To wannan shi ke ɗan tattarowa. In ya tattaro, idan an je an sauka sai ya zo ya baje. Duk wanda ya ga ya jefar da wani abu sai ya zo ya duba, sai ya ɗau kayansa. To ya san Aisha tun kafin a saukar da hijabi, tun da yar gari ce. To lokacin da Aisha ta zauna har gyangyaɗi ya ɗauke ta, wannan bawan Allah da ya zo ya ga Aisha sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ta farka jin wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ta farka ta ce wallahi bai magana da ni ba, ni ma ban yi magana da shi ba. Sai durƙusar da abin hawansa. Sai da Aisha ya kau da kai sai ta hau, sai jawo ta, yana gaba yana ja, ita tana sama, har aka zo wajen rindina. Da aka zo wajen rindina akwai Abdullahi ɗan Salul, shi wannan shugaban munafukai. Sai suka ga Aisha da wannan bawan Allah Safwan akan dabbasa, sai suka zunguri juna. Wani eh, kuma haka abu ya zama, haka kuma abu ya zama, har sun makara. Matar manzon Allah ta zo ta shiga cikin ayari, sai zance ya fara yawo. Aya za ta zo ga masu yaɗa jita-jita na sharri, saboda wanke a saida Aisha da Allah ya yi. Wannan baiwar Allah da muke magana a kanta, ba yaƙin neman zaɓe muke mata ba, a'a, Allah ya riga ya gama mata. Mala'ika Jibrili ya zo da hotonta daga aljanna zuwa ga manzan Allah. Hotonta ya kawo, ya ce ga wannan matarka ce, matarka ce a duniya, matarka ce a gidan aljanna. Wannan an san wannan. Duk wanda ba zai faɗi wannan ba, to ƙarya yana so ne ya shigar da wani abu gidan manzon Allah. Saboda haka labari munafukai, sai wannan ya tashi daga nan sai zai ce wani eh kaga Aisha da wani ko? Ce eh yanzu ne muka jana faɗa. Ce eh ai tare suke, tare da sai da safe suka taho. Sai ta daga nan sai koma gurin wancan, sai suka dinga rabuwa. Shi kuma shugaban shi ma ya dinga shiga wajen da zance zai yaɗu. Kai, zance fa har kunnen manzan Allah, zance ha wajen Umar Ruman babar Asaida Aisha, kai zance fa har kunnen Sayyidina Abubakar. A'a, zance wajen kishiyoyin Asaida Aisha. Munafukai sun yaɗa sharri. Manzo Allah an gari ya waye yakan leƙa wajen Asaida Aisha, yaya kuke, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza. In ya zo kawai sai magana, yaya kuke, sai ya wuce, saboda abin ya shiga ransa. Ko Kuma Allah ya ƙi saukar da wahayi akan an yi ko ba a yi ba, saboda wanda zai hallaka ya gama hallaka, wanda zai tsira shi kuma ya tsira. Domin hallaka ne, taɓa gidan annabi hallaka ne. Aya ta ƙi sauka, aya ta ƙi sauka sam. Munafikai aka ta yawo da abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dai gurin sai da Aisha ta ce ina roƙo ka min izini in je gida. Ta ce sai kin dawo. Ta je gida, zazzaɓi duk ya kama ta, jiki ba daɗi. Mahaifiyar ta ce ki yi haƙuri, ba kowace mutum ba kowace mace ba ne ko wani mutum wanda ake kula da shi a gida ake ƙaunarsa, in ba a yi sa'a ba sai ya gamu da damuwa. Ta ce yanzu ma'aiki ya san wannan abin, ya sani. Ciwo sai ya ƙaru, kukan safe daban wajen asai da Aisha, kukan rana daban, kukan dare daban. Manzo Allah ya tambayi iyalansa da sahabbai, me kuke gani game da iyalina? Kowa sai ce alheri. Haka kishiyoyin asai da Aisha, me kuke gani game da iyalaina? Wannan ina takaita muku ne saboda masu zagin gidan annabi suna yawo da sunan wa'azin musulunci suna ɓata gidan manzon Allah, musamman wannan baiwar Allah uwar muminai, wanda mafi yawan hadisai na duniya duk abin da aka ce daga Aisha to sai dai a ce kuma daga annabi Muhammad. To idan ba a ɓata gidan annabi ba, ba a sassabe shi ba, ba a kawo ruɗami ba a gidan annabi, to yaya ba zai ya ai kaga dole a faranta wa Yahudawa da Nasara. Mai cewa shi musulmi ne shi zai buɗe wannan ƙofa da kansa, kafirai su ji ce da kun jima daga gare su, ba mu muka faɗa ba. Kamar yadda na gaya mana, aya ta ƙi sauka, manzo Allah yana kwana cikin damuwa, ina kwana cikin damuwa. Ya tambayi Hafsa, ya tambayi dukkanin 'yan mata, ya tambayi sahabbai, kowa sai ce ya Rasulullahi, mu ba mu san wani abin sharri game da iyalanka ba sai ba alheri ba. A to malam, waɗanda wahayi na sauka a wajensu yanzu dan Allah, kai kanka za ka yadda mahaifinka ya zauna da ƙazamar mace? Ka yadda uwarka ƙazama ce? Zuciyarka da ranka zai gaya ma annabi zai zauna da Allah zai bar annabi tsarkakakke ya zauna da ƙazanta? Ba zai yiwu ba. Kai kana ganin ba haka ba ne. Yanzu anan cikin mako wanda ya ransa yake ɓaci da wannan magana, saboda in an dasa masa wannan sharrin gani yake kawai tatsuniya muke yi. Kai kana ganin gaskiya ne, amma ga wanda aka dasa masa sharrin wallahi gani yake tatsuniya muke yi. Zagin Aisha a wajensa kamar kai tasbihi ne ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsarkinsa tun daga Asaida Hawwa'u da ta samu ciki daga mijinta Annabi Adamu alaihi salamu, annabi ya dinga tafiya daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa, daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa. Idan wani tsatson zai zama ba mai kyau ba, sai Allah ya kauda annabi, sai ya fada wani tsatson mai kyau. Idan wata mahaifar ba mai tsarki ba ce, Allah sai ya wuce da manzo Allah, sai ya kai shi mahaifa mai tsarki. Yana tafiya, yana tafiya har kan Annabi Isma'ilu, ɗan Annabi Ibrahim, wanda a sababinsa ne Aka samu ruwan Zamzam. A sababinsa ne aka samu Safa da Marwa. A sababinsa ne ya koyi harshen Larabci daga Yamalawa. Kisa ina ɗan haka ne, daga nan daga nan ina muku abin nan. Malamai da yawa za su ba ku bayanai fiye da nawa. To ana nan Allah cikin ikonsa ya kuɓutar da asai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Amma wanda zai hallaka ya gama hallaka, wanda zai samu lada ya gama samun lada. To innal ladhina ja'u bil ifki, haƙiƙa waɗannan da suka zo da irin ƙarya ga asai da Aisha, usbatun minkum, Allah ya ce jama'a ne daga cikin ku, la tahsabuhu sharran lakum, ku mu'minai Aisha, Sayyidina Abubakar, kar ku yi tsammanin sharri ne, ina alkhairi ne zai zama gare ku. Dukkanin waɗanda suka yi wannan suna da azaba mai girma. Me aka ce masu?
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Mubin. To shi sharri in ya tashi yaɗuwa, in ba a yi sa'a ba sai ka ga wani musulman garin tsegumi shi ma ya fada ciki. Yau da gobe, yau da gobe, an gane? Allah ya ce laula idh sami'tumu, me yasa lokacin da kuka ji ana magana akan asai da Aisha, zannal mu'minina wal mu'minati, menene yasa ba ku faɗi alkhairi ba? Maimakon kuma ku dinga yada abin, ku ku ce haza ifkun mubinu, wannan abin da ake faɗi kage ne mabayani, ba yadda za a yi gidan annabi a samu kazanta. Na'am.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Kadhibu. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada'a, su wanda suke magana akan asai da Aisha da wannan bawan Allah, me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba akan cewa abin ya tabbata, sai zato? Ai kuma karatun jiya na ce ba dama mace ta wuce ka kira ta mazinaciya, ko ni ya wuce ka ce mara mai zina, in ya ƙara ka sai a yi maka bulala na haddi, saboda kai mar ƙage. To tun da ba ku zo da shaida, ƙarya suke yi, suna ƙarya ne. To wanda yawa Allah ƙarya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa zai zaɓi wajen zamansa a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Azim. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah, ba dan falalar Allah da rahamarsa ba gare ku ya ku muminai, tunda akwai waɗanda suka afka cikin irin wannan magana su ma babu tabbas, wai wai ne, wai an ce, wai haka ne, eh to ai ba haka ba ne, a ai an ce, ai an gansu, a ina a gansu, a an gan shi ya jawo raƙumi. To da azaba mai girma ta sauka a kanku, ba dan Allah ya nuna muku hanyar istighfari ba, ku tuba ku dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kun afka cikin musiba. Saboda me?
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ce laula idh samitumuhu, dan me lokacin da kuka ji ana yi wa uwar mumine kage, qultum, ku ce ma yakunu lana an natakallama bi haza.
إذ تلقونه.
Na Ai talaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuka ɗauki wannan abin da harsunanku, wata quluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunanku.
إذ تلقونه.